Yana la'antar maulidin manzon Allah, yana la'antar musulmi da suke maulidin ma'aikin Allah, har yana cewa da maulidin ma'aikin Allah gara kashi. Wal iyazu billahi, amin. To na ba shi amsa daidai da irin wannan yaran da ya magana da shi a karatun Shama'ilur Rasuli wanda ya gabata a Lahadi da ta wuce. Amin. Da haka ba zan maimaita ba, amma wani abin sha'awa, wani jahili da ake kira dakta ake danganta shi ga wata unguwa Rijiyar Lemu, sai gashi ana yi masa tambaya, sai suka nemi ya min raddi, saboda a martanin da na mai wancan ɗan tatsinin wancan ɗan jahannaman, na ce ashe in dai da maulidin ma'aikin Allah gara kashi, to ashe da makon sahabbai gara kashi. Sun ƙi maulidin manzon Allah, amma sun yi gangami, ‘yan wahabiya sun yi gangami, sun yi ganganko daga ko'ina, sun haɗu sun yi wani taro na wata tsirfa wacce suka kira ta da makon sahabbai, suka yi sati guda. Daga na ce ba a itiƙadi na ba, ba irin fahimta ta ba, ba kuma akan harshe na ba, na ce akan harshen irin wancan ɗan tatsi ne, da irin ƙudurinsa da irin fahimtarsa. Me hujjarsa da ya ce wai gara kashi da maulidin ma'aikin Allah? Wai ai a musulunci hatta kashi an ambaci ya za ka yi, amma wai ba ambaci ya za ka yi maulidin manzon Allah ba. Shi na gaya masa ce to ai ba a faɗi yadda za ka yi makon sahabbai ba. Za ka shi a musulunci da makon sahabbai gara kashi. Amin. Ba a faɗi yadda za ka yi tahajjudi ba da suke a Ramadanu. Shi ma na ce ashe da wannan tahajjudin da suke a Ramadanu ashe gara kashi. Ba faɗi yadda za ka yi musabaƙar Alƙur'ani ba a musulunci. Na ce ashe a irin fahimtar su da musabaƙar Alƙur'ani gara kashi. Sai karab na kamo rediyo, sai Allah ya sa na yi dace. Ko rediyo ce ko a cikin social media ɗin ne, a social media ne, a Facebook, sai na ga wani clip ana tambayar wannan daƙiƙi mai sunan dakta. Tambaya suka yi masa, suna so ya yi min raddi akan wannan martanin da na mai wa ɗan uwansa jahannami. Wai sai ake cewa 'yan bid'a suna cewa to ai in an ce ba ga inda aka ce ai maulidin ma'aikin Allah ba, to ai kuma kun yi makon sahabbai, shi ma ba ga inda aka ce ai makon sahabbai ba. Sai suka yi masa wannan tambaya, suka ce don haka wace amsa shehi zai bai wa 'yan bid'a? Ban taba jin abin dariya ba irin amsar nan. Ba dan mota nake tukawa ba a lokacin, watakila da na yi dariya har ciki na ya kulle. Wai amsa ce ake bayarwa, wai amsa wai a'a ai su masu maulidin ma'aikin Allah ai wani wata suka ware na daban a shekara suka ce suna maulidin. Wai su kuwa ai da suka yi makon sahabbai ai ba wani wata suka ware. Wai ba su ware wani wata ba. Wannan ita ce hujja ta ɗaya, ayat ta ɗaya kenan, kuma hadisin na ɗaya kenan. Aya ta biyu, hadisi na biyu, ai su masu maulidi cewa suka yi maulidin Annabi Muhammadu suke yi, su ko cewa suka yi makon sahabbai, ba su ce makon wani sahabi ba. Da Allah ku nemi jawaban da na yi a karatun Shama'ilin Rasul Lahadin da ta wuce, yana nan a shafinmu na Nasiriya Kadiriya da kuma shafin da aka sa wa sunana.
Ku nema yana nan ku ji bayanan da ne, sannan da Allah ku lalibi kalif ɗin wannan daƙiƙin. Wani ya kamata amsar da ya bayar ya kamata ta shiga a cikin akwai wani irin program da ake wai mu sha dariya. A miƙawa masu program ɗin mu sha dariya wannan kilif ɗin da Allah don kowa ya sha dariyar ya ƙoshi. Na tausaya masa kan wannan amsa. Ta ce da shawara zai bi ashe da ya sani ma ƙala bai ci ba, saboda ya gama tsare ta su. Abinda amsarsa ta ce babu amsa, an gama ƙure su, an gama musu ƙurin ƙus, ba su da hujja wala a kitabu wala a sunnatu wala a maganar wani malamin musulunci da ta ce ai wani abu wai shi makon sahabbai. Amma sun cika duniya da balokoko da hayagaga da hayaniya akan musulmi suna maulidin manzon Allah. A sahabbai suna da daraja, suna da matsayi, suna da martabar da za a yi makon su, amma manzon Allah ba shi da darajar da musulmi za su yi maulidinsa. Ku duba wannan kafirci. Sahabbai sun isa a yi makon su, amma manzon Allah bai isa a yi maulidinsa ba. Ko mutum ya ce musulmi ne shi, har ma ya ce wani abu wai shi ahlus sunna. Ta ɗan Taimiyya. Wani ne yake tambaya sunnar wa, na ce ta ɗan Taimiyya, ba dai sunnar Muhammadu Rasulullahi ba, sai dai sunnar ɗan Taimiyya. Wannan zamamman bawa taɓaɓɓe wanda Allah ya halakar da shi, dan kamar irin wanda Allah ke ta afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Ya kuma shiga cikin tawaga da ayari ta waɗanda Allah ke cewa fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawilihi wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Ɗayan fuskokin ayar kenan, mu tsaya nan ɗin haka.
Jikan bawa.